Rashin lafiyar Maryam Yahaya ya ja cece-kuce a masana'antar Kannywood. Abdul Jabbar ya ce ko kaɗan baya tsoron mutuwa. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Maryam Yahaya, ta kamu da wata matsananciyar rashin lafiya wadda jama'a da dama suke ta cece-kuce a kai. Jarumar dai ta ɗauki aƙalla wata 3 tana cikin wannan hali na rashin lafiya, amma sai a wannan lokacin ne duniya ta san halin da take ciki.
Ne na damuwa ki bar ba.
Wanda a kwanakin baya ma jarumar ta yi murnar ƙara shekara akan gadon na asibiti, wanda shine ya sa ma bata samu damar shirya wani biki na murnar ƙara shekarar ba. To daga cikin cece-kucen da ake ta yaɗawa dai shine zargin da wasu ke wa jarumar cewa ta haɗu da wannan rashin lafiya ne ta hanyar neman maza.
Ko na rabbi ne babu wanda za ya saba kaddarar.
Inda wasu kuma suke zargin cewa abokan sana'arta ne na Kannywood suka yi mata asiri, wai wannan shine sanadin rashin lafiyar jarumar.
Tashi ba da baki sanni ba.
Sai dai duk masu waɗancan zarge-zarge sun manta cewa komai na Allah ne, wato komai yana ƙarƙashin ikonsa. Don haka rashin lafiya da samun sauƙi dukkansu daga Allah ne, ba daga wani guri daban ba. Domin ko hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kamar yadda yake faɗa cewa idan mutane da aljanu tun daga farkon halitta har izuwa yanzu kowa ya taso akan cewa suna so su amfanar da kai da wani abu, to ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah riga ya kaddara zai same ka na amfanin.
Ban wasu ilmuka da
Haka ma idan mutane da aljanun tun daga farkon halitta har izuwa ƙarshen halitta suka irin waccan taruwa akan cewa suna so cuce ka da wani abu, to ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah riga ya kaddara zai same ka na cutarwa. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. To mu dai fatan mu a nan shine Allah ya bata lafiya ya kuma sa kafara ne, amin. A wani labari na daban kuma, Abdul Jabbar ya tabbatar da cewa shi fa ko kaɗan baya tsoron mutuwa a rayuwarsa.
Tunawa kaina na manta.
Ɗaliban Abdul Jabbar ɗin sun fitar da wannan magana ne ta malamin nasu bisa la'akari da halin da malamin nasu yake ciki a halin yanzu na zaman kurkuku, wanda har yanzu yana can a tsare.
Wai zuciya ta nutsuwa.
Yanzu kuma bari ku ji cikakken saƙon daga bakin Sheikh Abdul Jabbar, wanda yake tabbatar da cewa shi fa baya tsoron mutuwa.
Ni ba na tsoron mutuwa, amma ba na son in sababin mutuwar wani, in dai ba da koriyar danja daga Allah shi ya ce ai haka ba. Tunda na fuskanci tsararren abu ne, ya samu wani ƙarin watakila wasu damammakin fiye da wanda yake da su. Watakila yanzu matsayin ba na guba ba ne, na a harbe mu a fili ne, inda yanzu ƙasar duk ta rikice mun kasa gane inda ta nufa. Ba mamaki yanzu akwai wani umarnin ko wata odar a kai na kai tsaye. Na ce musu to mu bar masa hanyar saboda ga 'ya'yan mutane masoya na ciki a mota. Na san kuma za su raga ko ɗaya ba a ciki, za su harba kowa, musamman yadda suke hucin nan. Shi yaron da yake bin nasa ɗalibina ne a da shekara 3 bayan nan ko 2, kullum yana gidana. Shi ɗan sandan da yake aka ɗauko, shi ma ɗan sandan sai suka debu ɗan kafici aka ɗauka aka bashi. Yana dokan harara, yana zaton zan tunzura. Na ce ai ni ba a wannan da ni. Mu da dan ta wannan ya tafi can ne, wannan ya tafi, wannan ya tafi, muna da matsala da shi. Wanda duk zai je mu ba mu da matsala. Matsalar mu kawai a bar mu mu yi harkar mu. Lasifika kuna ga bala'in da ake yi kafin mu a ban mu mu kunna ta. Taron mun ya zo musiba ta taso, hari ta nan hari ta can. Kuma shi nasa da yake shine na tarayya da za mu ce mu nemi haƙƙi. Kowa sani gidan da yake ciki na tarayya ne, ba a ba mu namu ba. Ya gini yake ciki, aka kai 'yan sanda aka hana mu shiga. Allah kuma shi ya raba gidan, ba kuma wanda wata matsuguni wani mahaifa in ba wannan gida ba. Inda da doka da oda sai a raba ko a bashi nasa. Su masu cewa suna bayan san inda gaske suke sai su ban masa nasu, amma yanzu ku haɗe da naku da na wasunku, zalunci sunan wannan. Su ma littafan a raba, wanda duk ya yadda da gaske yake bashi nasa, ko ba gaskiya ba? Duk abubuwan nan da muka rubuta muka kai kotu ba ɗaya da ba na sarkin yaƙi ba ne, kowa ya san wannan. Duk sai a fitar mana da haƙƙinmu a ciki. Wanda yake gadara shi mai biyayya ne, mu marasa biyayya ne, a raba sai ka bashi naka. Ba a yanzu dan muguntar hassadarka ta murƙushe ɗan uwanka